Da ke cikin kasai kowa sai ya mutu, sai wanda Allah ya so ne kadai ba zai mutu ba. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka ce wa ake nufi da illa man sha Allah, su wane ne sai wanda Allah ya so din wanda ba za su mutu ba? Yake cewa su ne shahidai, wanda suka yi shahada, suka yi mutuwar shahada, su ne waɗanda ba za su mutu ba, domin su rayayyu ne a wurin ubangijinsu, yurzaquna fi quburihim, ana azurta su a cikin kabari, su ne kawai ba za su mutu ba. Amma duk wanda ke bayan ƙasa sai ya mutu. Malam ya ci gaba da cewa wa yabqa ko wala yabqa ahadun, babu wani mutum ɗaya da zai saura siwa wajhihil karim, face fuskar Ubangiji subhanahu wata'ala mai daraja. Domin Ubangiji ta'ala yana da fuska, kaga ya tabbatar masa kansa fuska, amma fuska irin tamu ce? A'a, ba mu sani ba, fuska ce wacce ta dace da shi subhanahu wata'ala. Fa innar rabba ta'ala, domin Ubangiji ta'ala wa taqaddasa, ya tsarkaka, la ya mutu, baya mutuwa, bal huwa al-hayyu alladhi la yamutu abada, shine rayayye wanda baya mutuwa har abada. Haka Imamu Qatada yake cewa anba'ana bima khalaqa. Anan sai ya ce Allah ya ba mu labarin abin da ya halitta, summa anba'ana anna zalika kulluhu fanin, sai Allah da kansa ya gaya mana abun nan da ya halitta gaba ɗaya zai kare, zai gushe, kowa sai ya bar bayan ƙasar nan. Ya ce wa fi du'a, ya ma zo cikin addu'a ta al-ma'thur wanda aka samo ta daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ana yin addu'a, Annabi yake cewa ya hayyu ya qayyum, ya rayayye, ya tsayayye, ya badi as-samawati wal ardi, wa ya wanda ya fara kaga halittar sammai da kasai, ya zal jalali wal ikram, ya mabuwayi mai karamci, la ilaha illa anta, babu abun bauta da gaskiya sai kai, bi rahmatika nastaghisu, rahamaka muke neman agaji da ita, aslih lana sha'anana kullah, ka gyara ayyukanmu gaba ɗaya, dukkan wani al'amarinmu ka gyara mana shi, wala takilna ila anfusina, kada ka bar mu da kawunan mu tarafata ainin, koda da kyaftawar ido ne, wala ila ahadin min khalqika, ko ka maida al'amarin mu zuwa ga wani daga cikin halittunka. Ya Allah, gare ka kadai muka dogara. Menene mahallin shahid? Annabi ya ce ya hayyu ya qayyum, rayayye wanda yake tsaye baya ainihin wato mutuwa, subhanahu wata'ala, shine rayayyen da mutuwa bata gabace shi ba. Hakanan shine tabbataccen da zai tabbata bayan babu kowa a duniya, kowa sai ya mutu, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Fuskar sace kadai za ta tabbata subhanahu wata'ala. Har ma ya tabbata a wani hadisi mai tsawo, lokacin da kowa ya mutu, hatta mala'ikan mutuwa, Allah ta'ala zai ce limanil mulkul yau, wane ne ke da mulki yau? Babu wanda zai amsa masa domin babu kowa. Ya ce Allah zai ansa ma kansa lillahi alwahid alqahar, mulki na Allah ne shi kadai guda ɗaya mabuwayi subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Imamu Sha'abi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa idan ka karanta wannan aya ta cewa kullu man alaiha fan, ya ce to kada kai shiru sai ka karanta aya da ta zo bayan ta, shine wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Kaga wannan aya idan ka kalle ta da take tabbatar da cewa kowa sai ya mutu, domin ya ce fan, kowa zai gushe ya kare. A da can babu mu, haka kuma za a yi lokacin da ba za a same mu ba. Kamar yadda muka sha bamu misali, shekaru 100 da suka wuce kawai ba ma nan, shekaru 100 da za su zo nan gaba ba za a same mu ba. To haka a wani wuri Allah ta'ala ya ce kullu shay'in halikun illa wajhu, komai sai ya halaka sai fuskar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yake shi kadai ne mabuwayi, zil jalali wal ikram, wanda shine an yujalla fala yu'sa. Da ya ce zil jalali wal ikram, ya ƙunshi kenan a girmama shi haƙiƙanin girmamawa ba tare da an saba masa ba. Wa an yuta'a fala yukhalaf, a yi masa da'a kar a saba masa. Duk lokacin da Ubangiji ta'ala ya yi umarni, abu umarninsa, sanda ya hani a zamanto an hannu da hannunsa, kamar yadda mala'iku suke ibadun mukramuna la yasbiqunahu bil qawli hum bi amrihi ya'maluna. Su suna jiran umarninsa ne, ba sa sabawa. Da yake magana akan wuta ma sai ya ce ghilazun alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Kaga wannan yayi daidai da wata aya da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu. Kaga nan ma ya tabbatar da Allah ta'ala yana da fuska, kamar yadda yake cewa innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wannan aya tana aiki sosai a cikin azumi, ko ba haka ba ne? Masu dukiya suna fitar da dukiyarsu dan taimakon talakawa da mabukata da fakirai. Muna yi ne kuma dan wa? Dan Allah suke yi, shine lisanu halihim.
Lisanu halihim shine innama nut'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku ne dan Allah, la nuridu minkum jaza'an, ba ma son wani sakamako daga gare ku, wala shukuran, ba ma bukatan ma ku gode mana. Allah muke so ya yarda da ayyukan da muke yi. Allah ta'ala ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, da wanne ne cikin ayoyin Allah kuke karyatawa? A bitilkan ni'ami, shin daga waɗannan ni'imomi da Allah ya yi ne, min baqa'i ridallahi wa fina'ihi, na ainihin wato tabbatuwar fuskar Allah subhanahu wa ta'ala, wa fana'il kulli, da kuma karewan dukkan wani wanda ba shi ba Allah ba, an bi ghairihi, koko da wani haka ne kuke karyatawa? Sai Allah ya ce mai
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am.
سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah madaukakin sarki ya ce yas'aluhu man fis samawati wal ard. Man fis samawati, dukkanin halittun da ke cikin sammai, wa man fil ardi, da halittun da ke cikin ƙasa, yas'aluhu, suna tambayan Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa yana roƙonsa domin kowa talaka ne. Kulla yaumin huwa fi sha'an, kowace rana Allah ta'ala yana cikin aiki, yana cikin sha'ani. Wa huwa ikhbarun an ghinahu amma siwahu, wato wannan bayani ne akan nuna cewa Ubangiji ta'ala ya wadata da waninsa, wanda kullum yana cikin aikinsa, baya bukatan ya sa wani ya kula masa da yankin Larabawa, shi ya tafi yankin Afirka zai kula da su, ko ya tafi yankin Asiya zai kula da su ne ya kula masa da yankin Afirka. Allah baya bukatan wannan, baya bukatan mataimakin da in baya nan yayi tafiya mataimakinsa ya kula da aiki, baya bukatan wannan. Shi yasa ya ce kulla yaumin huwa fi sha'an, kullun yana cikin aiki, yana cikin al'amari. An gane ko? Sannan dukkanin halittu suna cikin talautuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala akan dukkanin halin da suka samu kansu. Wa annahum yas'alunahu, kuma kowa yana tambayan Allah subhanahu wa ta'ala, yana roƙonsa bilisani halihim wa qalihim. Da lisanil hal zaka buɗe baki ka ce ya Allah kai mun kaza, ya Allah ina roƙonka biya mun buƙata iri kaza, ya Allah abu kaza ya dame ni, Allah kai mun maganinsa. Da baki zaka furta wannan. Ko kuma bilisanil maqal, bilisanil hal, halinka ya nuna kana bukatan Allah ya taimake ka. Ga kanan gajiyayye, baka iya komai, baka bukatan ka zauna da yunwa, sai ka nemi abinci ka ci, domin kana so Allah ya baka wannan abincin. Wannan jakar ta cikin ka sai ka cika ta da abinci zaka zauna lafiya. Kana bukatan ka shaki iska, kana bukatan ka sha ruwa, duk kaga muna bukatan wannan a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce yas'aluhu man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an. Yace wa annahu kullu yawmin huwa fi sha'an, kullun Allah madaukakin sarki yana cikin aiki. Al'amash yake cewa daga Mujahid, daga Ubaid ibn Umairin, ya ce kullu yawmin huwa fi sha'an. Qala min sha'anihi an yujiba da'iyan, na daga cikin aikin da Allah yake yi kullun ya karɓa addu'a wanda yake kiransa, wa yu'ti sa'ilan, ya ba wanda ya tambaye shi abin da ya tambaya, aw ya fakku a'inan a ni afiyan, ko ya ainihin wato warware matsalar wanda ke cikin matsala, aw yashfi saqiman, ko kuma ya warkar da mara lafiya. Duk wannan yana daga cikin aikin da Allah subhanahu wa ta'ala yake. Ibnu Jarir al-Tabari, Allah ya ji kansa da rahama, cikin tafsirinsa a nan yake cewa tala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hadhihi al-aya, wato ya ruwaito hadisi cikin tafsirinsa yake cewa annabi ya karanta wannan aya, kulla yaumin huwa fi sha'an, wato Allah yana cikin al'amura na aiki kullum. Sai sahabbai suka ce ya manzan Allah, wa ma zalika sha'anu, menene wannan aikin da Allah yake yi kullum? Qala, sai annabi ya ce an yaghfira dhanban, Allah yana gafarta zunubai. Kullum akwai mai daga hannu ya ce Allah gafarta min, Allah kuma zai gafarta. Sannan wa yafruja karɓan, Allah yana yaya damuwa da bakin ciki ga waɗanda suke cikin damuwa da bakin ciki. Sannan wa yarfa'u qauman, Allah yana daga darajar mutane. Kaga mutum ya kwana yana talaka, a cikin dare an ƙirga shi cikin talakawa, amma a wayi gari a ƙirga shi cikin mawadata, Allah ya ɗaukaka shi. Allah ke yin wannan. Annabi ya ce wa yada'u akharin, ya kuma kaskantar da wasu.
Mutum an yi yammaci ai dare yana cikin ɗaya ɗayan masu kuɗi mawadata, a wayi gari yana cikin talakawa, Allah ya mai da shi talaka, ba kowa ba ne. Aikin da Ubangiji ta'ala yake kenan, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan hadisi Ibn Asakir ya ruwaito shi ta hanyoyi mabambanta. A cikin wannan aya malamai suke cewa akwai dalili wanda ke tabbatar da cewa dukkan wani halitta a duniya, mutum ne ko aljan ko dabba ce, talaka ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, yana da bukatan Allah ya taimake su. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ya ku mutane gaba ɗayan ku talakoki ne a wurin Allah. Lafazin annasu ya haɗa mutane da aljanu da dukkanin halittu baki ɗaya, domin da an ce al'insu ne to sai a ce mutane kaɗai ake nufi, amma annasu mutane da aljanu gaba ɗaya. Dukkanin ku talakawa ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Kaga muna buƙatan iska da za mu shaƙa, muna buƙatan mu kwanta mu bacci, muna buƙatan mu ci abinci, muna buƙatan mata, muna buƙatan mu haihu don muna son magada wanda in mun mutu za su yi mana addu'a, muna buƙatar sanyi, muna buƙatar zafi, muna buƙatar dukkanin al'amura na rayuwa wanda za su taimake mu. To duka waɗannan ya nuna cewa mu talakawa ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kaɗai ne Allah mabuwayi wanda baya buƙatar ɗan adam. Amma abin mamaki sai kaga ɗan adam ya dogara ga waninsa, wani Allah din. Wani lokaci ya je gun boka, wani lokaci ya je gun mutum ɗan uwansa ya ce yana so ya taimake shi. Wannan rashin tunani ne da rashin hankali. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Abinda muka karanta daidai muna fata Ubangiji ta'ala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure muna fata Allah madaukin sarki ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.